Sannan ina nasiha 'yan uwa, shi karatu da wa'azi kar mu ɗauke shi wani abu da za mu dinga jinsa a matsayin yayi ko abin burgewa. Wato mu ɗauka wani abu ne da za mu yi shi, mu ji shi domin rayuwarmu ta canza. Ka ji wa'azi, addini duk dabaranka baka isa ka yi shi da kwaikwayo ba. Dole an gina shi ne akan ilimi. Abu na farko da aka zo da shi a sha'anin addini, ikra, tashi ka yi karatu. Ka tashi ka fahimci addinin ka. Kar ka ɗauka kawai za ka ji wa'azi, in an gama an watse kai ma ka watse, sai kuma wani lokaci an sake dawowa. Rayuwa ba ta da tabbas. Kowa ya tashi ya gyara imaninsa, ya yi aiki mai kyau, domin baka san yaushe al'amarin Allah zai cin maka ba. Inda za a ce baɗi in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu dawo, duka ne da mu sake haɗuwa nan gaba ɗayan mu? Akwai wanda wataƙila ba zai kai baɗin ba, ko mai karatun ko mai sauraron karatu. Saboda haka abin da yake wajibi akan mu, don Allah mu ɗauki karatu, mu yi aiki da shi, rayuwar mu ta canza, al'ummar da muke tare da su su fahimci musulmin da ya yi imani abin koyi.